Da abokan arziki, na yi laifi akan abin da nema ciyaman ɗin Ɗan Liti. Na yi mai wasu abubuwa wanda na zo na yi maganganu a cikin YouTube akan abin da bai dace ba. Gaskiya ina roƙon alfarma, wannan abin da ne kuskure ne, kuma ina roƙon Ɗan Liti ya yafe min wannan abin. Da har wani masoyin Ɗan Liti, duk wani dai mai kallon tashar damben gargajiya Mazaje Tirado, ina roƙo da Allah, abin da na yi shirin shi ne, ya haƙuri, kuskure ne, ya riga ya zo. Ina roƙon duk wani mai sha'awar kallon damben gargajiya wanda in dai ya ga wannan abin da ne posting ɗin da ne wanda na yi akan Ɗan Liti Garkuwar Cindo, ina roƙon jama'a, 'yan uwa, kowa da kowa ya haƙuri. Sannan kuma akwai magana wadda nake so in yi. Wannan abu dai mai gidanmu ne, wannan ciyaman Ɗan Liti mai gidanmu ne, kuma wannan abu da ya riga ya faru a bisa kuskure ne. Kuma yanzu ina roƙon shi, ina roƙon ciyaman Ɗan Liti, abin da ne mai ya haƙuri, kuskure ne, kuma Allah da irin haka ba ta sake faruwa ba. In Allah da haka ba ta faru, duk wata ƙungiyar dambe ma, duk wata ƙungiyar dambe, ina roƙon su. Ina san tunan taɓa wannan ƙungiyar Ɗan Liti, to duk wasu sauran ƙungiyoyi su ma za su ji haushi akan abin da nema wannan. Duk wata ƙungiyar dambe, ina roƙo da Allah, abin da ne a yi haƙuri, na abu sa kuskure ne, in Allah da haka ba ta sake faruwa ba. Uwanmu 'yan dambe da masu kallon dambe da yaran mu masu tasowa da wanda suka yi suka bari, wannan abu dai a matsayin kuskure ne wannan abu. Sannan kuma duk wani ɗan Nijar wanda ya ji na yi wannan abu, ina da masu gidaje da yawa a Nijar, ina roƙon su afuwa don Allah a yi haƙuri, abin da ne wannan abu sa kuskure ne, shirin sheɗan ne. Ban san wannan abun haka yake ba sai da na riga na yi shi. Ci gaba ta riga ta shigo, yadda na riga na yi wannan abun, wasu manyan mu daga wani gu ake kira na, ai gaskiya na yi kuskure, me yasa ne wannan abu kaza kaza kaza, nake jin kira ko ta ko ina yi. To gaskiya ban san na yi laifi ba sai da yanzu na tsinci kaina a cikin wannan abu.
Wani kira za ka ga abokan sana'a na dambe?
Ina kira da abokan sana'a na dambe, gaskiya sana'ar nan tamu yanzu ta ci gaba fa. Sannan a ci gaba da manya biyayya, don Allah a rinka wa manya biyayya. Sana'ar nan tamu ta ci gaba inda ba a tunani tana nan, inda ba a tunani ta je, ta riga ta je. Sannan ina kirawo 'yan uwanmu 'yan dambe da Allah a Ɗauki sana'a da mutunci, a rinka daraja na gaba da kai.
ɗauki sana'a da muhimmanci.
Amma kun ga Ɗan Liti, a Ɗan Liti abin da yake bai dacewa. Ni na bari da hara Ɗan Liti abin da yake bai dacewa, bai dacewa. A ka gama amfani da mutum Garkuwacin da kuma ya kana shi damba a gidanka, saboda ka gama cin gadi ya shigo, eh, ka gama cin gadi, saboda haka bari ka hana shi dambe. Dole ne ma fensable fensable ba inda ka zaɓa da ya ci gwal ka biya shi, ni ma kaina na ci an biya ni. A wurin ya ƙi buga ma fensal, bari ka kore kai mai Mazaje Tirado ko ho ho ho. Ka gyara rayuwarka, abinda kake baka dacewa, baka dacewa abinda kake yi, Lalle ce. Kawai in mutum ya zo gidanka yana wasa, kai kawai da banza bazara ɗaya ne. Ɗan Nijar kake fa, ta Allah ba taka ba. Eh mana, mun riga mun gama ɗaukar da zami, abinda muke so mu samu mun samu. Wannan gidana kenan, wannan gidana kenan, gidan Bagon 'Yan Sanda. Eh mana, kaga shi da dambe na same shi. Wannan maƙotana ne, ga su nan duk maƙotana ne na kusa da gidana. Wannan da dambe na same shi. Ga cikin shi ana kan aiki, ba a gama ba. Yanzu ma eh na ɗan zauna ne, ga tabarma da can ina ɗan hutawa a ciki saboda azumi. Bari rufe ƙofa.
Ta cikin gida na ne wannan. Ga ɗakunan su. Wannan kayan azumi na ne. Ga kayan damben nan inda aka ajiye su. Kayan dambe. Nan ɗaki ne. Shi ma ɗakin a rufe yake. Nan ma ɗaki ne na korido. Shi ma a rufe yake. Nan kuma ɗaki ne. An a buɗe yake. Duk dambe ta haka. Ai mana, mun gode ma Allah. Nan ƙofofin ne. Ƙofar falo da kenan.